Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin halin da fitaccen jarumin shirya fina-finan Kannywood ɗin nan, wato Adamu Zango, yake ciki bayan da ya samu hatsari akan hanyarsa daga Kaduna zuwa jihar Kano Dabo. Amma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku share na wannan rahoto domin yan uwa su san irin halin da Adam A Zango yake ciki, a daina yaɗa jita-jita da kuma propaganda akan fitaccen jarumin. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakken rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Allahu Akbar. Wannan dai farar motar da kuke gani ita ce dai mota ƙirar Mercedes ta fitaccen jarumin shirya fina-finan, wato Adam A. Zango, yayin da dai suka samu hatsarin mota da shi da ƙaninsa, wato Kabiru, da kuma sauran abokan tafiyarsa a daidai kan hanyarsu daga Kaduna zuwa jihar Kano Dabo domin gudanar da wasan bukukuwan sallah. Sai da kuma cikin hukuncin Ubangiji dai a cikin motar tasu Adam A. Zangon babu wanda ya rasa ransa, sai dai sun samu wasu ƙananan raunuka yayin da aka yi maza maza garzaya da su zuwa asibiti ake ba su kulawan gaggawa. Ita kuma wannan motar da kuke gani ita ce dai ɗayan motar da suka yi hatsarin da motar su Adam A. Zangon, amma sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji a cikin wannan motar an dai rasa rai. Allahu Akbar. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sannan muna roƙon Allah da Allah ya tashi kafaɗan Adam A. Zango da ɗan uwansa da kuma sauran marasa lafiya wanda suke kwance a gadon asibiti da kuma na gida. Sai dai kuma a daidai lokacin da wannan accident ɗin ya faru, kamar yadda G-Fresh ya bayyana akan cewa an sace wa fitaccen jarumin wato wayarsa ƙirar Samsung da kuma kuɗi kimanin naira 400,000 cash. Bari dai mu sako muku cikakkun bidiyoyin sai ku kalla. Wannan bidiyon kuma da kuke gani dai na motar Adam A. Zangon ne da yake accident ɗin ya afku ne da daddare a daidai lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa jihar Kano Dabo. Kamar yadda kuke gani kenan a shafin fitaccen jarumin, wato Adam A. Zango, irin yadda yake posting tare kuma da tabbatarwa masoyansa irin lafiya da yake samu da kuma godiya. Kamar yadda kuka ga wannan posting da ya rubuta, wanda a yau Talata ya rubuta da safiya, inda ya rubuta: "Na gode muku ɗimbin al'umma da kuke min karamci, ƙauna da damuwa ta hanyar zuwa sako, kiran waya, etc. Alhamdulillahi, ina ganin addu'o'in ku hakika don ni'imar da Allah yake ƙara min ta lafiya. Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya." Wannan kuma a jiya kenan da ya ƙara posting akan cewa: "Masoya na, kwantar da hankalinku, ina samun sauƙi, alhamdulillahi." Sai kuma wannan post ɗin da ya shine post ɗin da a ranar da suka samu accident ɗin, inda ya rubuta: "Alhamdulillah, addu'ar kowa tana samu na a ko'ina. Allah ya ƙara kiyaye gaba da bayanmu. Ina godiya da addu'o'i da kuma damuwarku a kaina." Yannan dai su ne irin post ɗin da fitaccen jarumin ya wallafa a shafinsa na Facebook, saboda dai ya tabbatar da cewa ya kwantarwa masoyansa hankali akan jita-jitar da ake yadawa. Saboda dai kamar yadda muka hasko muku bidiyon motar, duk wanda ya gani zai tunanin kamar wasu abubuwa da dama sun faru. Da kuma cikin hukuncin Ubangiji dai jarumin yana samun kulawa ne cikin hukuncin Allah da kuma samun lafiya. Sai dai ɗayan motar da aka yi accident ɗin, Allah ya ɗaya daga cikinsu ya rasa ransa. Muna roƙon Allah da ya ji kansa da Allah ya gafarta masa. Wato dai ɗayan motar da suka yi gaba da gaba da motar jarumi Adam A. Zangon.
Adamu Zango ya samu mummunan accident, kuma abin da ya sa jiya ban faɗa ba, mu faɗa ba a gurin jiya, mu uku ne kawai muka sani don akan muna performance ɗin a wannan show ɗin. Muna gurin saboda muka gaya mutane, mutane su sani akwai matsala, akwai matsala, mutane ya zama very weak. To wannan ya ce wai ba ina zuwa zan muku wannan magana. Wannan ya ce wai ni kaɗai ne sai na yi sashin G Fresh nake ganin shi. Yes, wasu 'ya'yan wahala ne mahaukata wanda ba sa son ci gaban arewa suka rubuta takarda in order, kun gane, suka kai wani office na part of TikTok, su ce suka ce 'yan arewa suna kawo ci baya, suna waye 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 waye, kun gane irin maganganun casting ɗin 'yan arewa. To shine waɗannan account ɗin namu, kun san kwanaki wannan account ɗin namu wanda aka yi banning kwanaki, to su ne suka sami wannan matsalar nan going viral yanzu. So sun bullo da wata hanya ne ta daban yanzu. So mu ba za su iya da ba. Ka je kai following ɗina a wani account yana nan da na yi buɗe, yauwa, followers 30,000 ne a kansa, yau kwana 11 dai, amma daga fara posting ɗina har mutum sun kai 100,000, yau wajen 100,000 yanzu. So G Fresh Alamin backup za ka yi. So maganan Adam Zango jiya abin da ya faru, sannan tahowarsa ne, ya taho wajen show ɗin ne. Da ya taho wajen show ɗin, ya taho hanyar Kaduna, sai suka samu wannan accident ɗin. Da suka samu wannan accident ɗin, sai wasu kamar irin wasu fans ɗinsa ne za su irin 'yan taimako, 'yan agaji, irin mota ta yi accident faka-faka, wallahi wallahi suka ɗauke mai Samsung.
An ɗauke wa Adam Zango Samsung, an ɗauke wa Adam Zango naira 400,000 a cikin jakashi. 100,000 wajen huɗu ne ba suka a cikin jakashi, irin cash dai haka a cikin jakashi. So wannan abin da kuke mana ko akwai mutane wanda ko za su suna ihu wasu fans ɗinka ne ko maƙiyanka ne na gaske. Yan arewa mu fa yan wahala sun yawa ba, billahi lazi. Saboda irin wannan abin na mutum ya yi accident, wai makon ku tausaya mai ku taimaka masa, wai kawai ku zo ku kwashe komai nashi, komai nashi. To Adam Zango dai Allah ya, I wish you a very quick recovery. Yana asibiti, sannan kuma insha Allah jikinsa is getting better. Amma mota fa ta yi, mota ta yi kace kace, ba za ta muru ba.
Kamar dai yadda kuka saurara kenan kai tsaye daga bakin fitaccen jarumin TikTok wato Jeffrey Al'amin, kun dai ji irin zantakan da ya yi akan cewa an sace wa fitaccen jarumin wato Adam A. Zango wayarsa a daidai lokacin da aka kawo masa ɗauki da yunƙurin za su taimaka masa, inda dai suka sace masa waya kiran Samsung tare kuma da kuɗinsa har kimanin naira 400,000 cash, inda dai mutane suka ɗauke. Tabbas dai wannan abun ba shi ba ne farau, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya. Wai sai ga mutum yana musulmi, amma idan shi burinsa kawai ya zayi ne ya je tarar da an yi accident ya tattara kayan waɗanda suka yi accident ɗin. Wasu lokutan ma idan aka je aka tarar da accident ɗin sai ka samu mutum ya mutu, maimakon a bar wayarsa domin a samu a san yadda za a tuntuɓi 'yan uwansa, amma sai ka samu an ɗauke wayar tashi a rasa yadda za a yi a tuntuɓi 'yan uwansa. Wasu lokutan sai dai a ɗauki hotuna a dinga posting a kafafen sada zumunta, wala Allah ya sa har 'yan uwan nasa su gani su tabbatar da cewa ga halin da ɗan uwansa ke ciki. Masu sauraro, mun san cewa tabbas kuna da labarukan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Kaga an yi accident, an zo an tarar an kwashe kayan waɗanda suka yi accident ɗin, kama daga waya har 'yan kuɗaɗen su. Wasu lokutan ma ko gawa kai aka zo aka tarar, maimakon a killace musu kayayyakin su, amma ina nan ma sai ka samu an kwashe kayan mamata, an kwashe kuɗaɗen su da kuma wayoyin su. Wannan abu mun san yana yawan faruwa a ƙasar ta Najeriya, kuma babban abun bakin cikin ma shine inda abun yake ci gaba da ƙara faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, waɗanda suka yi imani da Allah da kuma fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suke amsa sunan musulmai, amma wai sai ga sun cire tsoro, sun cire tausayi, babu tsoron Allah, babu ɗaga ƙafa. Wai su burinsu kawai Allah Allah suke a dinga accident. Kai akwai waɗanda ma har bashin kuɗaɗe suke ci, suke yawan zama a bakin tituna, wai saboda kawai jira suke a yi accident su kai ɗauki, daga nan kuma su tattara abin da suka samu. Yanzu accident ya zama wani abu wanda idan kai accident ɗin, maimakon an je a yi gaggawan garzaya da kai zuwa asibiti, a'a, sai ga an fara laluba ana duba menene a jikin naka. Muna roƙon Allah da Allah ya shirye mu baki ɗaya, ya shirye masu aikata irin wannan munanan aika-aika. Sannan muna roƙon Allah da Allah ya tashi kafaɗin Adam A. Zango da sauran waɗanda ba su da lafiya na gida da asibiti. Sannan muna roƙon Allah da Allah ya jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kama daga ƴan uwanmu musulmai, iyayenmu, kakanninmu da ƙannenmu da abokananmu. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, da Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare su. Sannan waɗanda ba su da lafiya muna roƙon Allah da Allah ya tashi kafaɗinsu, sannan Allah ya sa kafara ne. Wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV, muna miƙa saƙon jaje ga ɗaukacin al'ummar duniya da kuma ɗaukacin al'ummar masoyan fitaccen wato jarumin Adam A. Zango. Muna mai tabbatar muku cewa fitaccen jarumin yana nan yana samun sauƙi cikin hukuncin Ubangiji. Don haka a daina tada hankula, sai dai a ci gaba da tashi da addu'o'i da Allah ya tashi kafaɗinsa tare da sauran al'umma baki ɗaya.